A yau babu abin da yake cima mutum musulmi tuwo a ƙwarya irin abin da ya shafi ilimi na fiqhu, ma'ana abin da ya shafi tsarki, alwala, sallah, qabli, ba'adi, taimama da sauransu. Duba da zaka iya samun da za a wa malami na addini tambaya 10, wallahi zaka samu tambaya 9 cikin 10 ta shafi qabli da ba'adi ne, ko kuma ta shafi abin da yake ainihin shafi tsarki ko taimama ko wanka da sauransu. Bisa wannan dalili ne yasa muka yi tunani, muka duba hakan, yasa muka sa tsarin karatu wanda za a yi ta hanyar group na WhatsApp insha Allah, wanda wannan karatu za mu yi shi kan takaitaccen littafi wanda ake ce masa littafin al-Akhdari, ma'ana Kitabul Akhdari, wanda Bahaushe ke ce masa Lahallari. Littafin Ahlari littafi ne wanda yake ƙwarai da gaske yana da fa'ida mutum musulmi ya karatu sa, domin malam mai Ahlari ya rubuta littafin sa ne wanda ya bayani daki daki tun daga abin da ya shafi tsarki, ruwa, taimama, wanka, janaba, qabli, ba'di, wanda zan iya cewa a kusa kusan nan babu littafi takaitacce ƙarami wanda ya haɗa abin da ya shafi nau'ikan gyara ibada irin littafin Ahlari. Wannan dalilin yasa muka sa tsarin karatunsa insha Allah, wanda za mu yi karatun littafin Ahlari ne ta hanyar group na WhatsApp. Mana za a riƙa yin bidiyo akan bayani akan karatun littafin a hanyar group na WhatsApp insha Allah, wanda hakan zai fara da tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Ma'ana za mu yi ƙoƙari mu sauke littafin daga bango zuwa bango, haka muke fata insha Allah. Bisa ga wannan ne mun rufe ɗaukar ɗalibai, amma muka ga akwai buƙatuwar mu sake ƙara ɗaukar ɗalibai bisa ga cewa group ne, ko da mutum 100 ne ba wani matsala ba ne, ko 100 ba wani matsala ba ne. Wanda yasa muka ƙara tunanin muka ƙara buɗewa don al'ummar musulmi su shiga wannan group su riƙa samun wannan karatuttuka suna fa'idanta. Bisa ga wannan ne idan ka ji wannan abu yana interest ɗinka, yana baka fa'ida, ma'ana kana so ka shiga wannan group don a yi wannan karatu na littafin Ahlari da kai tun daga farkonsa har ƙarshe, kai tsaye akwai lamba da za a ji a nan, sai ka ɗauki wannan lamba ta WhatsApp. Ta WhatsApp za ka yi text message, "Assalamu alaikum, asan littafin, asanin karatu littafin Ahlari," insha Allah. Idan kai text din zaka samu ƙarin bayani, kuma za a saka ka insha Allah, wanda karatu an fara da za a yi darasi ɗaya. Da haka domin ka samu ka shiga darasi na gaba a yi da kai, sai ka samu ka taɓa wannan lamba insha Allah. Kuma wannan bidiyo kana iya tura shi cikin gurbukan na sada zumunta na WhatsApp, na Facebook, da duk inda ka samu damar yaɗa shi, kana yaɗa wannan bidiyo ba don komai ba sai da musulmi su samu su shiga su yi wannan karatu, ba don komai ba sai dai su iya magance ma kansu irin wannan matsaloli na sallah na kabla da ba da ko da hakan ya kama su insha Allah. Da kai garga tura zuwa group, kai sharing ɗinsa iya gwargwadonka, ba a ce sai group ɗaya ba, ba a ce biyu ba, sai uku ba, iya gwargwadonka, iya yaɗa alherin ka, iya mutane da su shiga, iya kai malamin da zaka samu. Fatan mu Allah sa mu dan shi ya kuma tare ya mu da lada gaba ɗaya insha Allah. Kai tsaye ba mu sa da tsirihewa ba, amma dai in sau samu ne mun yi darasi ɗaya, ka samu tun yanzu a saka ka domin a ɗora daga darasin na biyu da kai insha Allah. Fatan mu Allah mana jagora. Assalamu alaikum.